Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 49. Ma'aikatan ne na duk sun saba da Nana, da a tunanin su ‘yar uwarta ce. Sai dai sukan tambayi Nana ya aka yi Hausar ta ba irin tasu ba. Wasu lokutan sai ne ta ce wa Nana ta zauna a ɗaki kar ta fito, don haka babu inda Nana ta sani a garin. Nana ta kwana 4 tana fama da wannan ciwo a tsaitsaye. Sai dai na yau ya fi na kullum, don san ba ta yi bacci ba, kuma ba ta gaya wa Nina ba. Da safe kan Nina ta fito, Nana ta yi shara ta wanke ban ɗaki, ta ɗora abin karin kumallo. Ta kuwa sha faɗa a gurin Nene, sai dai ita ko a jikinta. Suna gama karyawa, Nene ta shiga ɗaki, ta ji Nana da kiran sunanta cikin mawuyacin hali. Nene ta fito da sauri ta ce, "Nana lafiya?" Nene yoyon fitsari nake yi, ba na iya riƙe fitsari. Gaban Nene ya faɗi ta ce, "Kamar yaya?" Ji ne kawai fitsari yana bin ƙafata. Kinga. Ta yi magana tana ɗaga ne na dogon rigarta, ruwa na ta bin ƙafafunta. Nana wannan ai kamar naƙuda kike yi. Anya ba ruwan mahaifa ba ne? Duk da ƙoƙarin da ta yi za ta yi magana sai ta kasa saboda wani irin gigitaccen ciwo da ta ji. Hannu na ta fita suka samu abin hawa. Nana na cikin halin ciwo ba ta iya gane komai. Nene ta ɗauko Nana wasu kayan suka fita suka tafi asibiti. A asibitin ma da aka tambayi Nana cewa ta yi cikin ta wata 7 ne. Sai dai da aka yi hoton ciki ya nuna satin cikin ta 42. Likitan yi mata tambayoyi yaushe ta yi al'ada na ƙarshe, ta ce ita ba za ta iya ganewa ba saboda bari kawai take yi a jere a jere. Ya tabbatar mata a cikin barin da ta dinga yi, tunda ba asibiti take zuwa a duba ba, akwai wanda bai fita ba ya ci gaba da girma, don haka naƙuda take yi. Gaba ɗaya ne na ta rikice kamar yadda ce za ta haihu. Sai a lokacin ta fita ta siyo kayan jariri da bata san ma wani jinsi ba ne, da ɗan abin da za a buƙata. Ma'aikata na tsaye kan Nana suna ƙoƙari, duk ta galaɓe ta ma ta kasa nishi. Can ta ce, "Ya hayu ya ƙayyum," ta yi yunƙuri sai ga kan ɗaya ya fito. Ita dai bata san yadda aka ƙarasa ba, ta ji kukan jariri ya cika ɗakin. Likitan ta ɗago mata jaririn ta ce, "Kalli me kika haifa." Nana haushi ya kama ta, ta gama shan wannan uwar wahalar ga ɗan a hannunta, kuma dinga tambayar ta me ta haifa. Ta kalli yaron namiji ne, daga wani irin shirgegen ɗa kamar ɗan wata 2. Sai ta hau mamaki. Yanzu wannan ɗan duk girmansa a jikinta ya rayu kuma ta ɗan wannan wurin ya fito? Wata irin zabura ta yi ganin fuskar yaron. Ta miƙa hannunta gaba ɗaya tana ƙoƙarin karɓe yaron daga hannun likita a kiɗime. Yana kan gadonsa na marasa lafiya a kwance, suka ga yayi wata jijjiga, sai da gadon ya girgiza kamar an jona masa wani abu. Kawai suka ga ya buɗe idonsa. A rikice suka kewaye shi suna kiran sunansa, sai dai babu wanda ya amsawa. Sai bin su da yake da ido kamar ya ga bakin halittu. Sultan ya riko hannunsa ya ce, "Imam, ka gane mu kuwa?" Ya shiru yana bin Sultan da kallo. Abdu ya ce, "Ikon Allah. Kaga wannan karin bai tashi da ihun ba." Sannan Imam kawai ya shiru kamar saƙago, sai kwa idansa da ke juyawa. Nana ko da sauri wata ma'aikaciya ta mayar da ita ta kwantar, ta ce, "Kar ki tashi, ai miƙo miki shi za a yi." Abin da razana ta kuwa bai wuce yadda ta ga fuskar Sagir sak a jikin ƙaton jaririn nata ba. Ga su kansa a ciki har goshinsa. Gashi jariri, amma hatta gidansa da gashi. Haka jikinsa ma akwai gashi sosai. Aka ɗora mata shi a ƙirjinta. Ta yi wata nauyi ajiyar zuciya ta furta alhamdulillah. Ta sanya hannayenta ta zagaye shi, ta ɗora hannuwanta a kansa, ta dinga karanto masa addu'o'i. Ta dinga hasko irin murnar da sai zai da yana nan aka haifi jaririn nan. Hawaye dinga gangarowa ta gefen idanta. Tana jin likitar tana tsokanarta da hadda kukan daɗi, ba za ta bayar da jaririn ba sai an ba ta tukwici mai tsoka. Nandi ta limshe idanuwanta tana murmushi. Aka ɗauki jaririn aka gyara ta, aka yi mata ɗinki, sannan aka kai ta ɗakin hutu. Bakin ne ya ƙi rufuwa, ta dinga kallon jaririn, ta kira wayar Hajara, ta gaya musu baƙuwarsu Nana ta haihu. Nana ta dinga kallon ne da mamakin yadda take ta murna haihuwar nan, tamkar ita ta haihu. Sai dai da Nana ta kalli fuskar jaririn sai jikinta ya sanyi, ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Tana tsoron idan bata haɗu da Sagir ko ‘yan uwansa ba, yaya za ta yi? Menene makoma wannan yaron kenan? Ga fargaba da tsoron kar su isar su yi masa wani abu. Kashi mai mummunan gado kamar yadda ta yi. Haka dai ta ɗan saki fuska babu yabo babu fallasa. Bayan awanni 6 aka sallame ta daga asibitin suka koma gida. Aka ba ta magungunan da suka dace ta yi amfani da su. Duk ni da ta biya komai, ne ta shiga hidima da Nana sosai. Ruwan wankanta da na jariri ga lafiyayyen abinci. Hajara kanta idan za ta zo sai ta yi girki. Kowa ya ɗauki jaririn Nana sai ya burge shi. Ita kanta Nana tasirin addu'a ne yasa Allah ya kawo mata wannan ɗaukin da gaggawa. Mutanen da ta haɗu da su suke santa. Kwana na 5 da haihuwarta ta ɗibo kuɗi a cikin jakar sarkin baka. Ta ba wasu Nene ta ce, "Nini, kuɗin nan za su isa a siya wa yaron nan abin yanka?" Nene ta ce, "Kar ki damu.
Mun yi magana da Awwal, za a samu abin yanka insha Allah. Nana ta ce, a'a ne, ko ke kika haife ni wahalar da za ku yi min kenan. Kuɗin ki na sana'a ne, ina son a saya masa kaya, a saya masa abin yanka. Ko ba za su isa ba a karɓa a ƙara, irin kuɗin mahaifinsa ne. Don Allah kar ki ce a'a. Da kyar ne ta karɓa, don kuɗin da yawa. Aka siyo ƙaton rago. Ni na ta ɗauki yin girki, ta gayyaci maƙwabta suna. Muhammad Muhsin shine sunan da Nana ta sanya wa jariri. Muhsin saboda sunan ɗan gidan Alhaji Fatu da har abada ba za ta manta da mutuwarsa ba. Maƙwabtan ne na da ma'aikata sun yi ne na kara. Sosai suka tara mata abin alheri na kuɗi da kayan sakawa. Kasancewar ne na duk masifar ta akwai kyauta. Shi ya saka take shiri da mutane. Da daddare ne ta yi wa Muhsin wanka, Nana ma ta yi, ta bata jaririn ta shayar da shi. Ta fita tsakar gida ta ƙarasa aikace-aikacenta. Kukan jaririn ta dinga ji, ne ta ce, "Nana ya ne, ki kula da shi mana." Amma Nana bata amsa ba, sai kukan jaririn da ta ci gaba da ji. Ta koma ɗakin ta ɗaga labule, kawai ta tarar da Nana ta saka jaririn a gaba tana ta uban kuka. Hankali tashi ta shiga ɗakin cikin damuwa, ta ce, "Ke lafiya? Kukan me kike yi?" Nana ta kasa magana, ta ci gaba da kuka, ga jariri akan cinyarta amma ta kasa riƙe shi. Nene ta ƙarasa ta ɗauki jaririn ta ce, "Ba za ki illata ɗan mutane ba, ba zai yi ta kuka, idan kin gama kya kula da shi." Nene ta goya shi a bayanta, ta ci gaba da sabgoginta ta ƙyale Nana. Ba ta sake kula Nana ba sai da ta yi kuka mai isar ta ta gaji. Nene ta gyara shimfiɗarta ta kwantar da Musin da ya bacci, ta koma gurin Nana ta zauna. "Nana," ta kira sunanta. Nana ta ɗaga kai ta kalle ta, "Ki gaya min tsakaninki da Allah. Yaron nan ta hanyar aure kika haife shi ko kuwa? Na san tambayar nan tana bakanta miki rai, amma haƙuri zaki da ni." Nana ta share hawayenta ta ce, "Ni na ba ƙarya ne miki ba, ina da aure wallahi, ɗan sunna ne." "To alhamdulillah. Dama jira nake Allah ya sauke ki lafiya. Idan ta kama da kaina sai na je Najeriya na mayar da ke gaban iyayenki Nana. Wannan zaman naki kina yarinyar mace bai kamace ki ba." "A'a, ba zan koma ba ne." "To saboda me?" Hawaye na ambaliya a fuskar Nana ta ce, "Sai na haɗu da babansa ko danginsa, ai sun san na taho neman sa." Nene ta ce, "To a wani garin baban nasa yake?" Ta girgiza kai ta ce, "Ni ma ban sani ba." "Kamar yaya? Me sunansa da garin da yake ko hotonsa? Sai a taya ki jigiyarsa." Nana ta sake girgiza kanta ta ce, "Ban sani ba." "Wacce daga cikin tambayar ce baki sani ba?" "Ni na ban san garinsa ba, ban san sunansa ba, kuma ba ni da hotonsa." Nene ta ce, "Karki na min wayo mana. Na kwaɗe ki. Ta yaya zaki aure mutum baki san sunansa ba, baki san sunan garinsu ba, kawai ki kamo hanya ki taho? Me kike ɓoye min ne?" Dan ta ɗan yi shiru ta numfasa ta ce, "Ƙaddara ce ta haɗa da shi muka yi aure. Ban san sunansa na gaskiya ba. Ni na bashi sunan Sayyid, bashi da cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwa goma." Nan da na ta warware mata komai da ya danganci aurenta da shi, duk da ba komai ta gaya mata ba. Ni na ta shiru sannan ta jinjina kai ta ce, "Ikon Allah. Dama shine Sayyid ɗin da yake ambata idan kina bacci? Amma na iyayenki sun yi ganganci. Ki yanzu ko hotonsa baki da shi?" Kawai na ta ɗaga mata kai alamar eh. To aina na zama guri ɗaya a haka ba zai sanya a gano shi ba. Dole sai an taɓuka wani abin. Wani ƙabilan ne? Ko shi ma baki sani ba? Na ta shiru ta rasa ma me za ta ce wane ne. Ne ta ce, "To shikenan. Amma ba ta ganin ya kamata gidan ku san kin haihu?" Ni na babu buƙata, shugaban jaririn nan nake hange. "Haka ne, to Allah Ubangiji ya kyauta. Amma wannan lamarin naki akwai sarƙaƙiya Nana. Amma ba komai, Allah ya taƙaita." Nan ta amsa da amin. Baba yana tsakar gida yana shan kunu sai ga Suwaiba ta fito. Gaba ɗaya ta zama ta iri kamar shiri-shiri. Ta kalli Baba ta shige a ƙofar ɗaki ta ce, "Nana fa ta haihu." Ba shi ya aje ludayin kunun ya kalli Suwaiba ya ce, "In jiwa, waye ya gaya miki?" "Nanan ce ta gaya min." "Kiya na kika ganta?" "Ina bacci a ɗaki na ganta da jaririn, ta ce min haihuwa ta yi." Wani uban tsaki Baba ya ja saboda jin shiriri ta da Suwaiba take faɗa. Dan da fari ya zata ma da gaske take yi. Alhaji Zailani ne tare da Malam Gambo suna zaune fuskar sa ɗauke da damuwa. Malam Gambo ya ce, "Wai duk me saka ka damu ne yara haka? Kana tsoron ƙungiya ta sake cewa ka kawo jininka ne?" Alhaji Zailani ya numfasa ya ce, "Abu na farko burka na biyu. Ɗaya ya cika na durƙusar da Fatu, amma samun yarinyar nan ya zame min bala'i. Ƙarewa ma da yake azzaluma ce mai baƙin hali, wai ta tafi Neja. Ban kuma san ta yadda zan yi na same ta ba. Babu yadda ban yi na sami yarinyar nan ba, amma duk lokacin da na yi wani yunƙuri a kanta, sai hankali na ya gushe. Yanzu babban tashin hankali na wannan jarababbiyar sa'a. Ashe ita ma ƙoƙari take yi ta mallaki jinin yarinyar nan. Gashi na rasa dalilin da ya sanya Shukura take ta zargin likitan da yake min aiki da kisan jaririnta." Malam Gambo ya numfasa ya ce, "Ka tattara nutsuwa ka guri guda, nasara na buƙatar kasada a kowane lokaci.
Ita waccan yarinyar ka jingine batunta a yanzu tukunna. Tun a wancan lokacin ai na gaya maka tana ɗauke da wani shu'umin aljani mai taurin kai a kanta. Ba zai taɓa barin burinka ya cika cikin daɗin rai a kanta ba. Ba kai kaɗai ba, kuma waye kuwa. Sannan ƙungiya idan ta sake buƙatar jini, sai ka bayar da na ɗaya daga cikin 'ya'yanka ko namijin. Ko kuma ita yarinyar taka a bar jariran nata, ba shi kenan ba? Kawai zuba Malam Gambo ido, idanunsa suka yi jawur. Sai dai bai ce komai bai tashi ya fita. Bangaren Sagir kuwa sosai yake sintiri tsakanin Kano da Abuja saboda Yusra. Saboda soyayyar da suke yi ma a yanzu ba su yi ta a lokacin da suke saurayi da budurwa ba. Wata irin muguwar shakuwa suka yi da shedan ke barazanar shiga cikin lamarin nasu. Gashi ya rasa ta inda zai tunkari hajiyarsa da batun domin ba san Yusra suke yi ba. Shukura ta daɗe da gano inda ya dosa, amma ta zuba masa ido daga ina ne ƙarshen alewa za ta kasance. Kwanci tashi asarin mai rai, Nana ta yi wata guda da haihuwa. Nina ta tattara ta daina fita gurin sana'arta, sai aikin kula da Nana. Gashi kullum da sassafe kan ta ci kuma ake kawo nonon raƙumi fresh, Nana ta sha, sannan ta ci abinci. Nana tana kwance tana bacci da azahar, saboda yadda Musin baya barin su bacci da daddare, saboda baya ɗaga wa Nana ƙafa da tsoro. Ga kuka. Sai dai Nana ta taya ta rubansa. Yana gaban ta yana bacci, ita ma baccin ya ɗauke ta. Ta ɗaga kai ta ga ya shigo ta ƙofar ɗakin. Tana kwance bata motsa ba. Ta ga ya shigo ya zuba musu ido daga ita Musin. Ya sanya hannunsa ya shafa gashin jaririn. Ya durƙusa ya sumbaci goshin yara. Sannan ya kalli Nana, idanunsa cike da hawaye. Sayyid, yaushe za ka zo ka gan mu? Muna buƙatar ka a kusa da mu, don Allah kar ka tafi ka bar mu. Ya kama hannunta ya riƙe a cikin nasa. Sai dai bai yi magana ba. Sai da aka jima sosai na murza yatsunta a hankali sannan ya ce, Mavi? Na'am. In ga jikina ta kasa samun nutsuwa. Rayukanmu suna kewan juna. Ki kula min da rayuwata da ke jikinki a jikin ɗana. Ina ƙaunar ku Nana. Rike Sayyid da tana kuka tana, dan Allah Sayyid kar ka tafi gaban mu. Muna buƙatar ka a rayuwarmu. Dan Allah Sayyid, dan Allah. Nena ta shiru tana kallon yadda Nana ta riƙe ta tana kuka. Da yake shashekan Nana ta jiyo, ta taho ɗakin. Tana zuwa fitar da Nana tana neman ta danne jaririn. Bayan ta ɗauke shi ne Nana ta riƙe mata riga. Nena ta zuba wa sarauta Allah ido. Nana ta buɗe idanunta a hankali ta ga yadda ta riƙe ne na gam. A hankali ta cika ta tana sunkuyar da kai. Sai dai ta ɗaga kanta tana kallon ɗakin. Tana jin ƙamshin turaren Sayyid a hancinta. Nene bata ce mata komai ba, ta goye Muhsin ta fice da shi daga ɗakin. Nana ta lallaɓa ta tafi gurin da kayanta suke. Ta bubuɗe jakar kayan shafe-shafensa da take ta adanawa, tana kallon sa tana jin daɗi. Sai dai a wannan karan hawaye take yi tare da jin zuciyarta tamkar za ta buga. Ta zazzage kayan ta dinga bin su da kallo. Ta ɗago azurfarsa da ya bata, ta ce ya yi mata yawa. Ya ce ta ɗaure shi da zare ta yi sarƙa da shi. A hankali ta farta. Da mutuwa kai na san Allah ne ya karɓe ka, babu yadda na iya. Da aurenmu ne ya ƙare shi ma na san wannan ƙaddara ce, ba a kaina aka fara ba. Amma ban san a wani hali ma kake ba. Da a inda kake ina fatan Ubangiji ya sanya kana cikin aminci da kwanciyar hankali Sayyid. Yana zaune a kujerar da ke cikin ɗakin da ba a cikin kofi yana sha a hankali. Murmushi ya gaza barin fuskar Sultan. Ya zauna a kusa da shi yana murmushi ya ce, Alhamdulillah, sauƙi yana samuwa Imam. Ya jikin naka? Ya kalli Sultan, ya mai da hankali ya ci gaba da shan shayin da yake cikin kofin hannunsa ba tare da ya furta komai ba. Cikin damuwa Sultan ya ce, har yanzu ba gane ni ba Imam. Har yanzu dai bai yi magana ba, bai kuma fasa shan shayinsa ba. Sultan ya riƙo hannunsa guda ɗaya cikin nasa ya ce, Imam, ka kalli abbanka mana. Kai magana ko hankali na zai kwanta. Ya waiwaya ya kalli dattijan cikin murna Sultan ya ce, Kana jin abin da nake faɗa? Ya yi shiru yana ci gaba da kallonsa bai yi magana ba. Kai min magana, ka ce wani abu mana. A hankali ya zame hannunsa daga na dattijan, ya tashi daga kan kujerar ya koma garinsa na marasa lafiya ya kwanta. Sultan ya yi shiru yana kallonsa, sai ya rasa abin da yake yi masa daɗi. Kada ce ƙwaƙwalwar ɗan nasa ta taɓu. A yadda alaƙarsa da ɗansa take, ba ƙaramin abu ne zai sanya ya yi masa haka ba. Kwance sake da wuya ya fara jijjiga. A rikice Sultan ya nufe shi, sai dai ya fara kururuwa yana faɗo, wuta, wuta, zafi. Mutawalla ne ya shigo ɗakin da sauri suka rufe a kansa. Sultan ya dinga tofa masa addu'a ya daina jijjiga. Abdu ya kalli Sultan ya ce, abubuwa fa kamar ƙara rikicewa suke yi. Menene abin yi yanzu? Ina tsoron abu diddigi a gano halin da yake ciki fa. A fita da shi waje kawai, wataƙila a dace a can. Ni na kasa gane kan abubuwan da ake yi masa a nan. A wannan yanayin da ihun da yake yi? Abdu, Sultan ya kira sunansa cikin ɗaga murya. Abdu ya sanar da kai ya ce, za a shirya duk abin da ya kamata, za a yi abin da ka ce. Jamila ce take ta juya kan katifarta tana jira reply ɗin Abba, saboda chatin sa ke yi.
Sai dai shiru bai reply ba har ta gaji ta yi bacci. Da safe sai gurin 11 ta tashi daga bacci, da yake tana fashin sallah. Ta duba wayar, ta tarar da tarin messages ɗinsa da kiran waya. Ta share ta je ta yi wanka ta shirya. Daga tsakar gida ta ce, "Mama, ni na wuce. Ba za ki tsaya ki karya kumallo ba?" "Zan ci a can sai na dawo." Soyayya na tsakar gida tana goge kaushi ta ce, "Jamila." "Yes," Jamila ta amsa. "Nana fa na gaishe ki, ba ki ga jaririnta ba." Jamila ta ce, "Ai dama ki da nan kanku ba kalau ba, shi ya saka ke kaɗai take kawo ziyara a mafarki." Sai kuma ta ɗan yi shiru cikin damuwa ta ce, "Allah sarki Nana, ko tana wani halin yanzu? Oho." Ta ɗan ja numfashi ta soke ta fita, tana ci gaba da tunanin Nana. A falo ake sa ta tarar da Abba yana zaune yana video game. Tana shigowa yayi murmushi ya tashi zaune ce, "Sanda zuwa." Ta murguɗa masa baki tana bi bedroom ɗin Hajiya Sa'a. "To ai bata nan." Yayi magana yana miƙewa ya bi bayanta. "Mene miki ne yake hararata? Ya tura miki sako duk ba reply." Ta kalle shi ta ce, "Ba ji na yi ta jiranka da daddare ba, ka ƙi kula ni?" "Ayya, bacci ne ya kwashe ni, ki yi haƙuri. Ba wani nan, da budurwarka kake chatting shi yasa ka share ni." Ya waro ido ya ce, "Wallahi ba ni da wata budurwa bayan ki. Ki ma kin san bana iya kula 'yan mata. Ke ma ai da kyar na gaya miki ina son ki." Sai kuma ta tuntsire da dariya, ya taya ta shi ma. Za ta yi magana kawai Hajiya Sa'a ta shigo falon, ta gansa a zaune akan dining suna hira har da dariya. Alhalin a gabanta basar da juna suke yi. Dan tsororo Hajiya Sa'a ta tana kallon su, Jamila cike da bariki ta ce, "Momi, sanda zuwa." "Yawwa," ta amsa a taƙaice. Abba ma kam kasa magana yayi gaba ɗaya. Yi wa Jamila sallama ya fita, sai dai Hajiya Sa'a ta yi kicin kicin ta ki saka wa Jamila fuska gaba ɗaya. Jamila ko ta dinga kisamawa a ranta, muddin abin da take zargi ya zama gaskiya game da Hajiya Sa'a, za ta bata mamaki ba kaɗan ba. Kwanci ta sha asarar mai rai, Nana ta kwana 40 cif da haihuwa, sai da ne ta kwana 15 bata fita gurin sana'ar ta ba, saboda jegon Nana. Sai bayan sati biyun sannan ta fara fita, shi ma da wuri take dawowa. Ranar da Nana ta kwana 40, ta saka Nana ta shirya suka je gidan su Hajara. Sun yi murna sosai da ganin Nana, duk da ta rame, amma yanayinta akwai nutsuwa a tattare da ita. Awali ya ɗauki Musin ya ce, "Oh, Allah ka ba mu ɗan kyakkyawan jariri, kaga ɗa kamar na Larabawa?" Hajara ta amsa da amin dai. Nene ta ce, "Kaga fitsararru, babu ko kunya ido na?" Awali ya ce, "To ai addu'a muka yi. Banda rashin karama, a ka'ida faɗan nan suna na ya kamata a saka masa." Nene ta ce, "Saboda kai ɗin waye?" Dan ta murmushi ta ce, "Yayi Awal ai sunanka ne da shi, lakanin ne kawai ba ɗaya ba." Yi murmushi ya ce, "Kuma fa haka ne." So sai suka karɓa suna na, da suka tashi tafiya masu da suka kuma bawa jariri kyautar kuɗi da kaya. A so samu na bata so suka karɓa ba, amma ne na ta amshe. Da suka dawo kuma ta zagaya da Nana gidajen makwabta suka gaggaisa. Tunda suka doshi wani gida, Nana ta dinga jin gabanta na faɗuwa. Kamar ta ce wani na ba za ta shiga ba, amma ta kasa. Ta dinga addu'a tare da fatan Allah ya rufa mata asiri, ya sanya ba wani abin ne zai faru da ita ba. Ko Kaisar ne zai dawo ya hana ta sukuni a ƙasar da ba ta da kowa. Ko da suka shiga cikin gidan, sai Nana ta fara jin sanyi yana ratsa ta a hankali. Aka shimfiɗa musu tabarma da kira na suka gaisa da mutanen gidan, ta nemi guri ta zauna. Sai dai dina gane abin da ni nake faɗa ma. Ta dinga jiyo miyar su ne da can nesa da ita. Hakan ya tabbatar mata da gidan akwai wani abu. Wani irin sauti ta dinga ji a cikin kunnuwanta kamar gurnani kamar nishi. Ta daina ganin su ne na gaba ɗaya. Sai wata mata da ta fito ta tunkaro ta. Ga matar babba da ita, amma jikinta ɗauke da zaren mahaifa daga cibiyarta. Dogon zare hakan wani bakin ƙwarangwal da yake binta. Hannun ƙwarangwal ɗin kuma mahaifa ce yake lasa, da jini da komai a jiki. Jikin Nana ya ma ta dinga kallon matar da ƙwarangwal ɗin. Tana son yin addu'a ta kasa. "Nana," ta ji muryar Nene ta kira sunanta. Sai ta buɗe ido ta kalli Nene. "Tashi mu tafiyan mata yi." Nana bata motsa ba, ta ga matar da ta gani yanzu tare da ƙwarangwal ta nufo ta. Mata gidan ta ce, "Kar ki kuskura ki taɓa ta. Ki yi haƙuri don Allah, ba ta da cikakkiyar lafiya ne." Ta yi magana tana kallon Nana. Sai dai matar bata tsaya ba, ta yi kan Nana gadan-gadan. Wani irin azababin ƙarfi ya zo wa Nana. Ta ji zuciyarta na tafasa, jira take matar kawai ta ƙaraso gare ta, ta illata ta. Amma ne ta damƙe hannun Nana, ta hana matar ƙarasowa gurin Nana. Ta ce, "Ke Ashura, me haka ne? Ba ki ga baƙuwa ba ce?" Matar cikin wata irin harɗaɗɗiyar magana da zubar da yawu ta ce, "Magana zan yi mata ta saka wannan ƙwarangwal ɗin ya daina bi na." Gaba ɗaya suka kalli Nana, ɗaya matar ta ce, "Wani ƙwarangwal ɗin?" Rabanta da magana ma fa ta fa sati 2. Kawai matar ta saka kuka, lalle sai ta je gurin Nana, ta ci wa ƙwarangwal ya daina binta. Ni ta ji hannun Nana suka yi waje. Sai dai ta ji jikin Nana tamkar gawa saboda sanyin da ya yi.
Suna zuwa gida Nana ta nemi guri ta zauna, ba ta ce ne na uffan ba. Can bayan magariba sai ga matar da suka je gidanta ta zo. Nene ce, "Gaji lafiya kuwa? Dan Allah ne nake taimaka min. Ko ƴan nan taki za ta zo mu je wurin Ashura. Sai ihu take tana birgima tun da kuka tafi." Ta zo ta yi mata me? Gaji ta ce, "A'a, ban sani ba ko akwai wani taimako." Taimakon me? Nene ta katse ta. Kin san dai Ashura ba hankali ne da ita ba. Wataƙila almutsan haukanta ne kawai ya tashi take wannan abubuwa. Ki tafi, babu inda Nana za ta zo. Gaji ta fita jiki a sanyaye. Dan idan ta matsa sai ne na ta balbale ta da masifa. Nina ta ajiye wa Nana nonon raƙumi da abincin dare, amma ta ƙi ci saboda sanyin da take ji. Nana ta haɗa kanta da gwiwa, tana jin yadda jikinta yake tsuma. Ta ce, "Sayyid, sanyi nake ji." Ke Nana? Nana ta ɗago ido ta kalli ne. Ba za ki ci abinci ba ne? Na ƙoshi. Amma dan Allah ne na mara lafiyar can ta gidan can, ta faɗo na abu a kaina ne? Nene ta ce, "Za ki ba ta magani ne?" Sai Nana ta yi taras tana kallon Nene, gaban ta yana tsananta faɗuwa. Ba ta ce komai a kanki ba, amma idan kin amince za ki magana da aljanin nata, ko ki ba ta magani kamar yadda ake so ki, sai mu je. Gaban Nana ya faɗi, ta bi ne da kallo cike da mamaki. Yaya aka yi ne ta san wannan maganar? Alhalin ko da wasa ba ta taɓa gaya mata ba. Nana, mamaki kike yi? Ai ba banza na yadda na karɓe ki muke zaune a cikin gidan nan ba da ni da ke. Tun zuwa ku na ga abubuwan da na gani a tattare da ke. Na ga inuwar rauhanin aljani a tattare da ke. Kuma da alama ko dai kin gamu da bakin aljani a hanya, ko kuma kin yi rayuwa da shi. Saboda akwai warinsa a tattare da ke. Saboda yana ta'ammali da jini. Amma warin nasa yana ƙoƙarin danne ƙamshin rauhanin da yake tattare da ke. Sannan akwai alamu na alaƙa mai ƙarfi a tsakanin wannan rauhanin da aljanin da yake tattare da ke. Jiri ne ya fara ɗiban Nana cikin wani irin yanayi mai kama da fita hayyaci ta ce, "Ni ne? Wace ce ke? Yaya aka kika san abin da ban gaya miki ba? Ki gaya min ke wace ce?" Nana, masu iya magana sukan ce mugu shi ya san makuntan mugu. Ni na yi harkar bori da bayar da magani. Ni baƙin aljani ma na gada daga wurin mahaifina. Ya azabtar da ni ya hana ni aure. Na ki bayar da magani ya shanye min ƙafafuwa. Na daina al'ada, na fara hauka tubura, sai na bayar da magani. Bayan wasu shekaru na gaji na ce zan ajiye, saboda kullum cikin larura nake. Gashi ya sanya ni saka ita zuban masa da jini. Ya sake birkita ni, ya hana ni aure, na koma ciwon hauka, yau na kuturci gobe na daina gani, an jima na kasa tafiya. Ya buɗe min ido nake ganin sa muraran a siffofi na ban tsoro. Nake jin maganganunsa a cikin kunnuwana. Ya ɗauke ni ya kai ni can wata uwa duniya ya yasar da ni. Ni ta gararan ba sannan ya gaji ya dawo da ni. Ko ya saka ni ne ta zubar da jini babu ƙaƙƙautawa. Duk inda muka je neman magani sai ya ce sai dai na haƙura na ci gaba da bayar da magani. Da kira wani mai magani ya raba ni da shi ta hanyar yin amfani da wani aljani. Ya kafa sharuɗɗa, sai dai aka yi masa yanka da sauran abubuwa da na sharuɗɗa, sannan Allah ya raba ni da shi. Bayan mun raba ma da kyar na samu ne aure, shi ma dai kusan kullum cikin rigima da miji. Na zo babu haihuwa sai rigima, sai dai ya dage ya ƙi rabuwa da ni. Sai daga baya Allah ya bani haihuwa ɗa namiji. Daga nan ban sake haihuwa ba. Yaro na yana can ƙasar ku Najeriya, mijina kuma Allah ya yi masa rasuwa. Ni kuma na ci gaba da sabgogina ban sake wani auren ba. Duk da wasu lokutan har yanzu abubuwan na taɓa ni. Na tana library Kaisar, daga can nesa take jiyo maganar ne. Kai tsaye gurin madubin nan tana ba, cike da fatan ta sake ganin ko fuskar Sayyid ne. Amma ta tarar da madubin wayan sai ma baƙi ƙirin da yi. Tare da ya tsaye, ta zira wa madubin idanu amma babu alama wani zai bayyana a madubin ta gani. Ta hango littafin da ta fara karantawa a yashi a ƙasa, inda ta yasar da shi. Hakan ya tabbatar mata da Kaisar baya cikin ɗakin karatun nasa na wani lokaci. Ta sanya hannu ta ɗauki littafin, ta natsa ta ci gaba da karantawa. Idan ka bari tsoro ya sa a cikin zuciyarka, to tabbas ba za ka iya cimma duk abin da kake hari ba. Tunda kawar da mahaifinka bai maka wahala ba, wannan ma ba zai gagare ka ba. Ka kashe su ɗaya bayan ɗaya, ka yi mulki cike da izza, ka tara sojoji da rundunar da za ta razana duniya. Ire-iren waɗannan kalamai na zuga da kambamawa ya sanya matashin saurayin jin kansa na daɗa kumbura, tare da ji a ransa zai aikata komai domin cimma burinsa. Ana tsaka da jimamin mutuwar shugaba a garin, ya ci gaba da tattara sojojinsa ta ƙarƙashin ƙasa, da shirya hanyoyin da zai bi gurin kawar da dukkanin wanda ka iya kawo masa tangarɗa. Ganin babu abin da ake yi a farkon littafin banda tsakwaran zalunci, zubar da jini da rashin tausayi ko imani, tsananin ƙiyayya da kisan kai a tsakanin 'yan uwa, duk dan kowa yana kwaɗayin ɗarewa gadon mulki. Ga bautarwa ta bata hankali ga na ƙasa ba tare da afuwa ko sassauci ba. Sina da ta ci gaba ɗaya littafin ya ishe ta, baya yi mata daɗin karantawa. Amma garan tarihin Buda akan wannan. A hankali ta buɗe idanta da ya mata nauyi, ta gari ya yi haske. Ta shafa gefenta ta ji babu Muhsin. Kawai ta yi zaton ko ne nace ta goya shi. Dan idan ne nana nan tsakaninta da Muhsin shayarwa ne kawai.
Ita take yi masa komai kamar ita ta haife shi. Tana ɗaga kai ta ga wannan mahaukaciyar riƙe da Muhsin a hannunta. Gefenta ga wannan ƙwarangwal ɗin baƙi kiran da shi, kamar an gasa shi da wuta. Ihu Nana ta saka cike da matuƙar razana, ba wai don ta ga ƙwarangwal ɗin ba, sai ganin ɗanta a hannun mahaukaciya ga aljini a bayanta. Yana tilasa jinin jikin mahaifar da ke ɗaure da zaren cibi. Alhamdulillah, to haɗin tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 50. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Wata yi marubuciyar da a kashi 10 farko don ba da damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.